Welcome to UK English Club again. Yau abin da za mu koya su ne kalmomin da ake amfani da su na yau da kullum. Number one, whisper. Whisper. Whisper tana nufin raɗa. Raɗa. Misali, they spoke in whisper. They spoke in whisper. Ma'ana sun yi magana cikin raɗa. Number two, yawn. Yawn. Wannan kalmar ba a cewa yawn, yawn ake cewa, ma'ana hamma, hamma. Misali, UK is yawning because of hunger. UK is yawning because of hunger. UK yana hamma saboda yunwa. Number three, welfare. Welfare shine kyautata jin daɗi, ma'ana ka kyautata jin daɗin wasu. Misali, you must improve our welfare. You must improve our welfare. Dole ne ka kyautata jin daɗinmu. Number four, hot-tempered. Hot-tempered. Idan an ce hot-tempered shine mutumin da yake da saurin fushi, saurin fusata. Zaka ce he is a hot-tempered man. He is a hot-tempered man. Shi mutum ne mai saurin fushi. Number five word, good-tempered. Good-tempered. Idan an ce good-tempered shine wanda ba shi da saurin fushi. Duk mutumin da ba shi da saurin fushi za ka ce masa good-tempered. Misali, Zainab is a good-tempered girl. Zainab is a good-tempered girl. Ma'ana Zainab yarinya ce mai mara saurin fushi. Number six, well.